Suka ja ni suka buga ni da bango. Kawai na ga duhu ne. Suka abin nan, sai na fara kabbara. Saboda su Abba suna sama su san cewa ga mutanen nan sun zo. Ko lokacin ma ko sallar asuba ni ba ma riga na yi ba. Shikenan kawai sai suka fara duka na. Akwai wani toilet a ƙasan a falo ɗin, suka yi ƙoƙarin su shigar da ni cikin toilet ɗin, ban san me yasa ba. Ina dai tun riƙe bango dai na samu na iya fisge kaina. Na kama zan yi sama ɗin, suka ƙara jawo ni suka fita da ni waje. So suka kamo, akwai Ramla ma muna tare da ita lokacin, ita da yake Suhaila da Sajida sun samu admission sun koma makaranta, so akwai wanda suka muka ɗan zazzauna tare da su, kamar akwai Ramla da Sa'adatu, akwai Fatima da abun nan su. Muna tare da ita amma Fatima Magume da kuma ita Ramla ɗin. So suka shiga cikin ɗaki suka fitar da su. Su suka yi da bayan sun fita da ni waje ɗin, sun kai su bakwai, suka yi ta duka na a wurin. Suna ina kabbara suna cewa in yi shiru. So ban yi shiru ba, sai suna ta kama hanci na da wuyana suna toshe min numfashi na kamar zai ɗauke. Suka cire min hijabi na shi ma dai. Suka kwantar da ni, suka zazzauna a kaina, suka abin nan ɗina. To suna cikin haka aka je aka zo da ankwa, shi ma suka sa min a hannu, suka mai da hannuna ta baya da suka sa min ankwa a hannu da ƙafa. Suka ɗauke ni kawai suka sa ni a cikin mota. Ina zaune a motan, sun zo da motocin kowa, sun sa kowa mota daban, Abba mota daban, Umma mota daban, Am Fatima da Ramla duka haka nan suka sassa mu a motoci daban-daban. So suka wuce a haka dai suka tafi da mu nan Kaduna ɗin. So ko da muka tafi Kaduna, da sai suka wuce da su Abba court. So da sun wuce tare da mu, sai bayan su Abba ɗin sun shige, sai mu kuma suka wuco da mu gidan da za su ajiye mu a nan Kaduna. So ana dai muna zaune dai, an gama abin da za a yi court ɗin, sai aka zo da su Abba nan gida ɗin. Ba su cire min ankwa ɗin ba har sai da aka zo Kaduna. So kuma ko da aka zo Kaduna ɗin, su already dama su Am Fatima sun riga sun ciccire musu. Ni kuma suna ta cewa ai ni bana jin magana kaza da kaza, irin wa'annan abubuwa ɗin, ina da taurin kai. So sai abin nan, ai muna tafiya akan hanya sai suna a cire miki ankwan ne, ya sunanki? Na banza na ƙyale su. Ki yi magana mana. Sai na ce dama da kuka tashi sa mu ankwan ni na ce muku ku saka mu? Sai na ƙyale su kawai. So ko da muka je Kaduna, sai da muka isa Kaduna ɗin sannan suka cire min na hannuna, amma sai suka ba su cire min na ƙafana ba. Sai suka ce wai za su nununa mana yadda gidan yake. Sai na ce to ku cire min ankwa ɗin mana, a haka zan yi tafiya. Suka ce eh. Sai na ce musu dama na riga na saba, ai ba akan ku aka fara sa min ankwa ba, irin ɗin nan. So suka shiga suna ta nununa mana, sai na ce zan shiga toilet. To ko da na shiga toilet ɗin, zan rufe ƙofan toilet ɗin, ita ɗaya daga cikin DSS ta ce ba zan rufe ba. Sai ta tsaya a bakin ƙofa. Hakan nan dai na zauna, sai ga Amma Fatima Maguma ta zo. Sai ta ce a me yasa mana ta, sai kawai sai ta jawo ƙofan ta rufe. Shikenan muka fito, sai ni na koma kawai na zauna akan kujera. Suna suka yi in taso in je in ga gidan. Na ce ai tunda ba dai a gidan muke ba, in gidan ya mana, in bai mana ba za ku canza mana ne, ba buƙatar in je in kalli gida ɗin. Na zo na zauna. An Fatima ta zo ta musu magana su cire ankwa ɗin bai, suna ce a ƙyale ni da shi, ba na jin magana ba kaza da. So bayan dai ina ga aƙalla zan kai kamar awa 1 ina zaune da ankwa ɗin, sannan suka zo suka cire min. So bayan an dawo daga abin nan, yauwa, abin da ma na mance, bayan sun sassaka mu a mota tun daga Abuja ɗin, shi wannan mutumin da ya zo, wanda tun asali ya zo yana yasu baba kaza da kaza, duk shi ya ta mugunta, ya ta abubuwa a gidan, ya zo yana tambaya ina wayan da aka bayar kaza da kaza. Sai muka faɗa musu inda wayan yake, sai suka karɓa. So ko da muka zo Kaduna ɗin ba waya a hannunmu. Su kuma ga su Abba suna ta fama ma da jikinsu da me, an yi an yi masu ba da waya sun ƙi. Idan ma an musu maganan batun likita da su me da sun ƙi, ba sa kawo likitoci ɗin. Sai daga baya dai suka ɗan fara kawowa, shi ma ɗin sai an daɗe ciwo ya ci su. So kuma ga Umma tana fama da ciwon ciki wanda ta sanadiyan bullet ɗin da ke jikinta yana tare mata. Idan ciwon ya tashi, Umma ba za ka ɗauka za ta kwana da ranta ba. Akwai wani ciwon cikin da shi ma ya taso mata, ya zama cewa wannan ciwon cikin ma shi ne kusan Ya mata tsanani sosai. Shikenan, insha Allah. Ta yi wani ciwon ciki mai tsanani, wanda wannan ciwon cikin ya zama kamar ma mun ɗauka shikenan ba ta ƙara yin rai ba. Ta fara ciwon ciki ɗin, akwai wani wanda aka sa shi ne kamar zai riƙa kula da su da wani abu a nan gidan, ɗan DSS ne. Sai kwana da kwanaki ma baya zuwa gidan, sai aka buga mishi waya kamar da la'asar ne. Ta kwana 2 tana ɗan ciwon cikin sama-sama, ana ta mishi magana baya zuwa. So da ciwon cikin ya tsanani, sai na je na ce lallai su ba da waya. Abba ya fita ma yana irin ɗan tattakawa yana exercise. Shikenan, sai su ba da waya a buga, ba su bayar ba, wai ba za su iya ba da waya ba. Na koma, ko da muka koma, Umma kawai tana ta wasu irin idanuwanta ma sun canza koma sama, tana ta girgiza kawai, tana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, tana kalman shahada. Ka fito muka zo muka ce ma Abba ga Umma fa shikenan fa tafiya za ta yi. Abba ya maza ya koma. Shi ma ɗin ko da ya koma, kawai yanda dai ma yanayin su Abba ɗin, bango suka koma suka daddafa, ya fita ya je ya same su yana su lalle su ba da waya ɗin nan. Mun tsaya ne kawai muna ta kuka, ba abin da za mu iya yin mata. Ba komai, ba ta hanyar da za a yi magana, ba komai. Shikenan. Kawai already ta ma riga kawai ikon Allah dai kawai dan ta mimmiƙe, jikinta ma ya canza ya komai, idonta ya sama, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ma tana ya Allah ka kai ni wajen yarana in haɗu da su. So shikenan, sai muka ƙara fita dai, na same su lalle su ba da waya, sai muka samu suka bayar. Na yi magana da shi mutumin, na ce ga fa Umma nan fa, idan duk abin da ya same ta to lalle su san su suka kashe ta. Shikenan, sai mutumin bai ma zo gidan ba sai can dare, ina ga ma 11 ya yi, sannan ya zo yake tambaya wai ya jikinta. Muka ce idan mutuwa sai yanzu zaka zo gidan, idan ma mutuwa ne ta riga ta mutu. Me tun kwana 2 yanzu, tun kwana 2 muna ce muku ba ta da lafiya, ba ta da lafiya, kun ƙi zuwa ku yi mata komai, kun ƙi ku yi magana da likitoci. Sai ya zo wai da waya, bari ya abin nan, bari ya buga ma Dr. Rahama wai in zai yiwu a kai ta. To already ma dare ya riga ya yi. So kuma dai alhamdulillah sai ya zama jikinta kuma ya ma ɗan faɗa kaɗan. So da ta yi magana za a zo da ita asibiti kaza da kaza, sai ya buga masu shi director ɗinsu. Sai suna cewa wai sai dai wai a kai su asibitin 44. Ya za a yi ku kai mutum, ku kai su asibitin 44? Ku su suka zo, sojojin nan da komai suka zo suka yi ɓarna, kuma sai su zo su kai su ce za su kai su hannunsu su yi treating ɗinsu. Sai su Umma suka ce lallai ba su yadda ba, sai dai a kai su asibitin da suke so, su kuma suka ƙi. To haka nan dai Umma ta kai sati tana kwance ba ta da lafiya a haka nan, har sannan sai da ta kai sati sannan suka zo suka yadda aka kai ta wani asibiti a nan Kaduna Garden City, aka kwantar da ita. Ina ga aƙalla shi ma za ta kai ko maybe kaman kwana 4 ko 5 ko wataƙila ma ta kai sati, ban iya tunawa ba. Aka zo aka sallame ta. So a haka nan suna za su yi ta fama da rashin lafiya, ba a musu komai a wurin nan, ko ka yi magana ba za a yi musu komai ba. So kuma kullum baƙin cikin da za su zo su sa musu na yau daban, na gobe daban, haka nan. So sai kuma ya zama shi ma ana zaune ranan, ban tuna date ɗin da aka kai su prison, ran da aka mayar da su prison, shi ma an kai su prison. Suka zo suka ce muna ma bacci ne lokacin, sai aka zo aka ce ai ga director zai zo. Wannan wani abun nan yake da suna Idris Koyi, gashi shine director ɗin lokacin. Suka aka ce zai zo zai ga su Abba. To ana ma cikin ma kamun ma in je in faɗa musu, sai aka ce gashi ya zo su, sai na je na tashe su daga bacci. Lokacin Abba shi ba ma ya jin daɗin jikin shi, ba shi da lafiya. To da ya zo sai suka ce wai za a mayar da su Abba, kotu ta ba da umarni wai a mayar da su Abba, sai a mayar da su wannan prison ne. Ga takarda, ga ma ina ga kamar ɗaya mutumin da ke tare da su ma shine kamar ya zo da abun nan ɗin. Muna nan a dai nan gidan na Kaduna. Aka zo batun an yarda za su iya fita su je asibiti ɗin, to suka zo suka tafi da su, aka tafi da su India.
To ko lokacin da aka tashi tafiya India ɗin, sun haɗa su da DSS guda biyu, NIA guda biyu da kuma police guda ɗaya. So hakan da ko da muka isa India ɗin, sai zama cewa akwai wasu already, wasu ma ashe sun riga sun yi gaba cikin DSS ɗin da ma NIA ɗin sun riga sun yi gaba. So shi ma dai ko da muka je India ɗin, already ashe da gwamnatin Najeriya ɗin zai zama da gwamnatin su India ɗin already sun riga sun yi kawai, sun riga sun yi shirin kawai shi ma ɗin dai kawai su gama da su Abba ne. So shi ma a nan suka yi ta abubuwa wanda shi ma dai na san su Abba za su faɗa muku da cikakken bayani akan wannan ɗin. So dan na iya tunawa lokacin da za a tafi India ɗin, shi director ɗin ya zo. Wai ya zo ya sallama da su Abba. Da ya zo ya zauna a falon nan, ran shi a ɓace, kamar yana baƙin ciki kawai da su Abba za su je su samu lafiya ne. So bayan abin da ya faru a India aka dawo da su Abba. Me ba su wuce da mu can gidan direct inda ake zaune da su Abba ba, sai da aka abin nan, sai da aka wuce da su Abba ɗin office ɗin su director ɗin. Ko da ya fito shi director ɗin ya yi dariya, ya yi dariya, har yana buga ƙafa kamar irin yana farin ciki da abin da ya faru, gashi ba a samu lafiya ba kuma an dawo. So kuma dama idan ma ya zo ya ga lokacin akwai su dan sadda su Abba ma rashin lafiyarsu da ya tashi, su Abba ba ma sa iya tafiya ma sai da crutches, a dudduƙe haka nan da ƙyar suke tafiya. Mutumin nan ina kallon shi, akwai ranar da yana kallon su Abba yana duƙar da kai, yana murmushi ne saboda yana farin ciki da yanda ya ga su Abba. So shi ma dai gaskiya ya ɗan yi nashi abubuwa ɗin. So lokacin da za a mayar da su sai ɗin prison ɗin, to Abba ya zauna ya mishi bayani, yake ce mishi gashi, kamun ma mutumin ma ya ce mishi za a mayar da su prison ne. Abba yake cewa ba ni da lafiya ne tun kaman ko shekaran jiya ne ya ce mishi ko abun nan, ba ni da lafiya, jikina ya tayar min. Har yake mishi bayanin yanda yake ji gefen yanda yake jin zafi a jikin shi, ga kuma abubuwan da shi doctor ɗin da ya zo ya duba shi, ga abubuwan da ya ce yake kawo mishi wannan matsalan. Ya gama mishi dogon bayani, ya fafaɗi ma wasu irin ɗan mugunta muguntan da aka yi mishi ma a Abuja, ya gama mishi duk bayani. Sai bayan an gama mishi wannan bayanin kawai sai director ɗin sai ya ce wai to ai an zo ne yanzu za a ma mayar da su prison, kotu ta ce a mayar da su prison. So shikenan sai me yake da suna, su Abba suka ce ai duk inda za a kai su duk ɗaya ne, da nan da can da koma ina ne duk ɗaya ne, suna tare da Allah, don haka babu matsala. Shikenan sai su Abba suka ce bari su ya je ya faɗa ma Umma su shirya su fito. So da ya shiga an yi kaman 10 minutes dai muna zaune, akwai wata Zakiya da muke tare da kuma wata Zainab, ita da 'yan Kaduna muna tare da su. Na abin nan dai muna da ta kuka. Director ɗin da yana ta to menene, ai ba komai, kaza da kaza. To a nan ne dai muka fara gaggaya mishi magana, har yake cewa wai ai wai ashe wai ba mu da tarbiyya kaza. Muka nuna musu ai rashin mu muna da tarbiyya, but zaman da muka yi da su ya koya mana tarbiyya. Kuma yana cewa ai shi wai ya haife mu kaza. Muka ce to Allah ya sauwaƙe irin ya zama ubanmu, irin dai wa'annan abubuwan. Su ana cikin haka wai sai ya ce wai in tafi in je in ce masu Abba fa su fito. Sai na ce a'a, ai za su fito, ba su ce maka ba za su fito ba, za su fito, ku bari su gama shirya, kun dai san yanayin yadda jikinsu yake, ba suna da ƙarfin da za su yi abu nan da nan ba, kuma kun zo musu kawai magana daga sama ku ce su fito, za su fito insha Allah, ai ba za su ƙi fitowa ba. Shikenan sai ya ce wa in ban je na faɗa ba, akwai wani Shu'aibu, shi ma dai ɗan AS ne, shi ne wanda nake ce muku yake an bar shi kamar ya riƙa kula da su ɗin, shi ya shiga ya je ya faɗa masu Abba lalle su fito. Sai na ce kai ya sake ya wuce wannan ƙofan, kar ya shiga wurin irin ɗin nan dai. So a nan ne dai muka ta ɗan rigima da su, sai na ko suna ƙoƙarin ma za su shiga inda su Abban suke, sai na maza na shiga na sa key na kulle wurin. Na je na yi sallama, na ce to ga na je tarar Umma ma tana sallah ne, na ce da ta idar, na ce ga fa abin da ake ciki, mutanen nan ma da hauka suke so su tafi da ku prison ɗin. So shi Abba ma kaman yana wanka ne, sai na koma sai na je na samu director ɗin, sai na faɗa mishi su dan Allah su ƙara haƙuri, su Abba yana wanka ne, Umma tana abin nan, kun san tunda yanzu aka faɗa musu dole sai sun ɗan shishirya, tunda sabon wuri za a kai su, ba nan da nan za su saba da yanayin wurin ba, kuma kun ga dole za su ɗauki ɗan abubuwan da suke buƙata na koda na yau ne kamun a bi su da sauran. Yana dai ta surutai yana shi fa a fito kaza da kaza meye meye. So Nan ta ƙara komawa dai na kulle, suka yi ta buga ƙofa, suka yi har sai da ƙofa ma ɗan handle ɗin shi ma sai da suka fasa. Yana cewa a harbi ƙofar ne, yana ta maganganu. Ko malam ɗin yana wanka ne, a shiga a fito da shi. Kaza irin yana dai ta abubuwan shi. So a haka nan dai su Abba dai suka gama shiryawa, aka zo aka wuce da su prison. Da suka ce za su tafi da su Abba ɗin, sai Abba ɗin yake cewa to shikenan. Ai mu yanzu shikenan, mu tunda ba muna tsare ba ne ba, so babu buƙatan mu sai mun tafi mun bi su prison ɗin, ba ma zai kamar irin dai ba ma zai yi mu je wurin ba. So shikenan, muna iya mu sai mu tafi gida. So aka kwashe, aka tafi da su Abba da ɗan kayayyakin da muke da su dai aka zo aka kwashe, shikenan mu sai muka wuce gida. Rabuwan mu da su kenan.